Azizan Baba, babi na 60. Bismillahirrahmanirrahim. Auta kai ne tafe? Abdulaziz ya ƙarasa shiga yana faɗin, "Baba, fura na zo sha ko ka shanye?" Baba ya ce, "Ai ka san ba a rasa nono a raga. Azizan Baba, je maza ki kawo masa." Tun da ya shigo Aziza ta ɗauke wuta. Jin Baba ya aike ta ya sa ta amsa tana tashi. Ɗakinta ta wuce ta sa key tana faɗin, "Sai dai kar ya sha in dai ni zan kai masa wallahi." Shiru-shiru ba Aziza ba labarinta. "Kina ina ne shiru?" Abdulaziz ya ce, "Daman kai ma ka aiki wannan mara hankalin, bari in ɗauko da kaina." Baba ya ce, "Kai daman ba ka da ta ido. Yanzu idan kuma ta yi maka abu a ce ta yi maka fitsara. Mai ya sa ba ka riƙe girmanka ne? Sai kuma ka yi," ya faɗa yana nufar firij ɗin da ke falon. Babu damammiya rufewa ya yi ya dawo ɗakin Baba yana faɗin, "Ai babu." Baba ya ce, "Allah ya raba mu da babu. Akwai. Ina Azizan Baban ne ta dama maka?" Abdulaziz ya ce, "Allah ya kiyaye in sha abin da ta taɓa, ƙazama ce fa." Baba ya ce, "To tashi ka tafi." Ya ce, "Ko ba ka faɗa ba." Ya fice a ɗakin. Baba Tabawa ce ta fito sanye da rigar barcinta wanda ta ɗora zani a sama. Yana ganinta suka gaisa zai wuce Baba Tabawa ta ce, "Daman ina son ganinka." Abdulaziz ya zauna yana faɗin, "To ga ni, me ya haɗa ka da Aziza?" Yatsuna fuska ya ce, "Me kuwa zai haɗa ni da ita? Haba Baba, ai wannan sai ki sa ta raina ni." Baba Tabawa ta ce, "Ni dai don Allah ka daina dukanta. Mace ce fa, ba a son ana dukan mata. Don Allah kar ka sake dukanta. Ka ga kanta ya kumbura a kan bugun da kai mata." Abdulaziz ya ce, "Ai wallahi in dai ba za ta daina yi min rashin kunya ba kafin na bar ƙasar nan sai na saita ta." Baba da yake jin abin da suke faɗa ya ce, "Idan ba ka saita ta ba ka raina iyayenka. Ashe kai ne ka raunata min jika. Aka rufe ni aka cuce ni aka munafurce ni." Baba Tabawa da ta san da ita yake ta yi shiru. Hayaniyarsu ce ta fito da Inna Gaje, ita ma ba ta san shi ne ya fasa wa Aziza goshi ba, aka ce bugewa ta yi. Inna Gaje ta ce, "Au haka aka yi, kai dai ba ka da kirki, to ka je don kanka." Ganin duk sun hayayyako masa ya sa ya fice yana mitar sun fi son ta a kansu. Karatu ya yi da research a kan abin da ya shafi study ɗinsa na likitanci, sai kusan 2 ya kwanta. Kasa barci ya yi ya shiga aikata aikin da ya saba yi duk daren duniya, hannayensa duka cikin boxer ɗinsa yana gamsar da kansa. Hakan bai masa ba ya cire boxer ɗin ya ci gaba da abin da yake yi. Sai da ya fitar da dukkan datti da ƙazantarsa sannan ya samu satisfying. 3 saura ya shiga toilet ya yi wanka sannan ya kwanta. Barci ne ya ɗauke shi bai farka ba sai da ya ji ana sallama har an idar da sallah. Da sauri ya tashi ya nufi bayi. A gurguje ya yi alwala ya yi sallah a ɗakin. Sai lokacin yake jin kunyar Allah. Ya san yana aikata haramci amma ya kasa dainawa. Bilal yana yawan ba shi shawarar ya nemi mata zai daina wannan. Sai Abdul ya ce, "Allah ya kiyaye na zama mazinaci, gara ya yi ta istimna'insa." Washegari, da sassafe su Siyama suka shirya don zuwa asibiti.
Daga nan su wuce makaranta, tare da su Aina'u suka tafi, Mudan ya kai su. Munir ba yanzun zai dawo ba don da shi ake wuni a asibitin. Azizan Baba yau ba ta shiga part ɗin ba, gudun haɗuwa da yayansu. 7:15 suka bar gidan. Ganin Mami ta warware ya sa suka tafi makarantarsu ita da Firiti. Siyama sai 10 take da lecture ta yi zamanta. Hajiya Ruƙayya ta ce, "Ni dai ina ƙaunar yarinyar nan Hadiza." Mami ta yi murmushi ta ce, "Hmm, Hajiya kenan. Tun ba yanzu ba kike nacin Aziza, kuma Baba ba baki zai yi ba." Munir ya ce, "Wallahi kuwa kin san yadda yake ji da Aziza kuwa? Ai idan bai ganta ba ko wallahi da za a yi masa BP a lokacin babu abin da zai hana jininsa hawa." Sai suka saka dariya. Hajiya ta ce, "Yarinyar ce akwai shiga rai ai. Allah ya ba su mazaje na gari." Daga haka suka ci gaba da hira. Dr. Tanko ne yau ya duba ta. Komai ya yi normal. Magunguna aka ba ta aka yi mata allura. Ya ce zuwa yamma za a ba su sallama. Abdulaziz ne kaɗai a dining ɗin yana breakfast, don tun da ya waya da safe ya ji jikin Mami da sauƙi ya zauna ya fara karyawa. Jiyo dariyar Dadi da Hajja Fati ya yi suna saukowa daga stairs. Ƙara haɗe fuska ya ci gaba da shan tea ɗinsa. Ganinsa sai da ya tsinkarwa da Hajja Fati gaba. Ƙwarjini yake mata sosai. "Good morning, Daddy," ya faɗa yana tura kujerar da yake kai ya tashi. Daddy ya amsa yana kallon yadda ya ɗaure fuska. Still bai kalli inda Hajja Fati take ba. Ya yi hanyar barin falon. "Son," Daddy ya kira shi. Cak ya tsaya in second sannan ya amsa ya juyo. "Baka ga mamanka ba ne?" "Mamana," ya maimaita kalmar sannan ya ce, "Na gani dai. Good morning."
Hajja Fatu ta washe baki gami da sosa ƙeya ta ce, "My son kenan, ai da ka bar shi ya tafi ma Alhaji, babu komai ai." Dadi ya ce, "Wani irin babu komai? Tun da ya dawo ban ji ya taɓa kallon ki a matsayin uwa ba, to ni ba zan ɗauki raini ba. Yanda uwarsa take matata haka ke ma matata ce, ba zan bari a raina ki ba." Abdulaziz ya galla mata harara yana jin kamar ya shaƙe ta. Take Hajja Fatu ta ce, "Haba Alhaji, yana min magana fa. Muna hira sosai ma da shi. Duk wanda ya ce maka wani abu a kan 'ya'yan nan sai dai kawai sharri, amma kaf cikinsu babu mai min biyayya sama da shi, wallahi ka ji na rantse." Sai da Dadi ya ji daɗi, amma duk da haka sai da ya ce shi bai gani ba. A gurin Hajja Fatu ta wanke Abdulaziz tas daga tuhumar da ake masa. Ko magana bai yi ba ya fice daga gidan. Yana hanya Amrina ta kira shi. Amsawa ya yi don kar ta ƙara masa damuwa. Jin muryarsa da ta yi ta san baya cikin good mood. Nan da nan ta rikice tana faɗin, "Mai ya same ka?" Abdulaziz ya ƙirƙiro murmushin yaƙe ya ce, "Nothing, ya kike?" Ta tuɓure sai ya faɗa mata abin da ke damunsa. Ƙarshe dai cewa ya kewarta ke damunsa. Haba, sai daɗi ya kama Amrina. Ta shiga rarrashinsa da faɗin saura kwana 3 ai ya dawo. Yana ajiye wayar ya ja tsaki, don ta ƙi barinsa ya yi tunanin ya rasa yaushe ne zai samu natsuwar zuciya. Kullum ba ya cikin farin ciki. Dadi na tsaka da breakfast Umma ta zo. Kamar zai kwanta mata tsabar biyayya ya hau gaishe da surukar tashi. Hajja Fatima ta gaishe ta, Dadi ya ce dole sai ta ci abinci. Ba kunya kuwa Umma ta ɗane dining aka cika mata filet da kayan arziki. Shi ne ya tashi ya ɗauki briefcase ɗinsa. Kuɗi ya ajiye mata kusan 20,000 ya ce ta hau mota ya fita. Sai da Umma ta ƙoshi sannan suka nufi sama ɗakin Hajja Fatu. Sun jima suna maganganu sannan Hajja Fatu ta ba da ɗaya daga cikin ATM ɗinta. Ta ce a cire 500,000 ɗin da za a kai wa Ashole. Sannan ta yi kuɗin mota. Sama da miliyan 1 ne a akawun ɗin. Umma ta ce sai gobe za ta koma ta kai, don yau ta yi rana. Idan ta ce za ta je to sai dai ta kwana a can. Tare suka fito da Hajja Fatu. Ta kai ta fat ɗin Baba suka gaisa, sannan ta ɗauki motarta suka bar gidan. Har gida ta ajiye Umma sannan ta ɗauki hanyar Ɗanbatta. Yanda Mami take a duk lokacin da suka je ita ma take yi. Faka mota ta yi bakin rafi ta hau komi ya haye da ita. Yau gidan ba mutane saboda Malam ba lafiya. Sahura na kicin tana fama da itace ɗanye mai masifar hayaƙi. Jin Hajja Fatu ce ya sa ta wangale dafaffun haƙoranta tana mata lale. "Ya na ji gidan shiru?" cewar Hajja Fatu. Sahura ta ce, "Ke dai bari. Alƙur'an Malam ɗin ne babu lahiya. Shi ya sa ma yau ya ce ba zai ga kowa ba." Hajja Fatu ta ce, "Ayya, Allah ya ba shi lafiya. Ai ina ta neman layinsa baya shiga. Kin ga da na sani ai ba zan zo ba." Malam Gobe da Nisa da yake kwance a ɗaki yana ta faman susar gabansa, duk ya kakkarce, ya yi gyaran murya don yana masifar jin daɗin kusantar Hajja Fatu. Sahura ta ce, "Ina zuwa, ƙila ki yi sa'a." Ta wuce da sauri tana gyara ɗaurin zani. Fitutu da ita sai warin hayaƙi take yi. Da sallama ta shiga ta ce, "Sannu Malam." Gobe da Nisa ya ce ta je wajen aiki akwai wanda zan sa ya ba ta saƙo. Sahura ta ce to. Ta fito ta sanarwa da Hajja Fatu. Ai kuwa da murna za a ganta ta ce to. Ko zama ba ta yi ba ta nausa hanyar da bukkar Gobe da Nisa take. Ko tsoro babu ta samu mashin ya kai ta hanya, daga nan ta nufi wajen ta zauna jiran tsammani. Gobe da Nisa ya lallaɓa ya fito yana ɗaura rawani ya ɗauko carbinsa ya ce, "Zan je in ba da saƙo a kai mata. Zan shiga daji in ɗebo magani a tafasa min saboda wannan larurar ta ishe ni." Sahura ta ce, "A dawo lafiya. Allah dai ya sawwaƙe." Gobe da Nisa ya hau jakinsa ya nufi bukkarsa. Kamar an jeho shi ta gan shi. Cikin girmamawa ta hau faɗin, "Sannu Malam." Ya zauna yana faɗin, "Yawwa ƙi." Ya ƙarasa da wata shegiyar gyatsa mara daɗin ji. Zane-zane ya hau yi a jikin ƙasa yana yi yana kartar gabansa ya ce, "Aikinki yana tafiya yadda ya kamata, amma sai dai kin kwana biyu ba ki ba wa aljani abincinsa ba. Daman ya faɗa min zai sa ki zo." Sai kuma ya shiru yana ta gyaɗa kai yana susa. Ya ce, "Cire kayanki ki hau can." Hajja Fatu jiki na rawa aljani ya kai ƙararta ta yi yadda Malam ya ce. Take ya cire rawani da kaya yana susa ya nufe ta. Tana ji tana gani ya haye kanta. Gabansa da duk ƙuraje masu ruwa duk ya kikkirce su ya shiga kusantar ta da shi. Ji yake tamkar susa take masa. Rabon da ya ji daɗi ya kwana biyu. Sauƙi yake samu tamkar tana yi masa susa haka yake ji. Hajja Fatu dai babu abin da take ji sai kamar ana mintsininta a ƙasanta. Kusan minti 40 ya yi yana kanta sannan ya tashi ya maida kaya yana jin ya samu ɗan sauƙi. "Tashi ki sanya kayanki."
Hajja Fatu ta tashi ta mayar da kayanta, tana jin wani irin hamami na tashi a bukkar. Hannu ya ɗaga sama sai ga ƙullin magani ya bata ya ce, "Ga shi, ki zuba wa yaron a cikin abinci, ki tabbatar ya ci. An gama, don zan yi nesa da ke tamkar nisan da ke tsakanin sama da ƙasa." Cikin tsantsar farin ciki Hajja Fatu ta ce, "Na gode Malam, Allah ya saka da alkhairi." Ta ajiye masa 30,000 sannan ta tafi. Ranta fari ƙal, za a tura mata Abdulaziz ya bi duniya. An sallami Mami daga asibiti yamma sakaliya. Mannir ne yake faɗin alhamdulillahi, bari in kira Dadi in sanar da shi ba sai ya biyo ta nan ba. Hajiya ta ce ai kuwa kar ya sha wahalar biyowa ba. Dadi da ke sallamar staff ɗinsa don meeting suka yi mai tsawo tun la'asar sai yanzu shida saura suka gama. Wayoyinsu duk a silent suke. Haske kawai ya gani sai da duk staff ɗin suka fice ya ɗauki wayar da sallama. Munir ya ce, "Dadi, an sallami Mami, yanzu za mu wuce gida." Dadi ya ce, "Ok, to shi kenan, Allah ya ƙara mata lafiya, sai na zo." Ya yanke wayar yana fara neman lambar Hajja Fatu. Mami na jin yadda suka yi da Dadi a wayan. Kai kawai ta juya don da da ne babu abin da zai hana shi zuwa su tafi tare. Medication ɗinta Munir ya ɗauko. Bayan sun gama loda kayansu a boot, Abdulaziz da ya tafi yin signing ya dawo. Ya ce, "Ku zo mu tafi." A tsakiyarsu suka sanya ta, kowa yana kulawa da ita. Hajiya sai murmushi take ganin yadda Allah ya bata 'ya'ya masu natsuwa.
Su Azizan Baba da Firiti ana zaune a falon ana jiran dawowar Mami. Baba da ke sashinsa ma suna jiran su dawo don ganin jikin nata. Yayi yayi da Dadi su koma amma sai zillewa yake. Shi ya sa ya zuba masa ido. Wayarsa ce ta hau ringing. Yanzu ya gaji da mitar Aziza ya iya latsa koren madanni ya amsa waya. Malam Yusuf ne da ke Mazoji ya kira. Har gida mai gari ya aika ya zo. Don Baba ya damu sai an ba shi namba ɗinsa. Assalamu alaikum. Baba ya rangaɗa sallama. Daga can Malam Yusuf ya ce, "Barka da yamma Baba." Baba ya amsa yana faɗin, "Ban shaida ka ba." Malam Yusuf ya ce, "Yusufa ne daga Mazoji. Mai gari ya bani lambar ya ce in kira ka Baba. Ya kanan da fatan iyalin dai lafiya?" Baba ya ce, "Alaramma kai ne kenan?" Malam ya ce, "Eh ni ne Baba, fatan dai lafiya." Baba ya ce, "Ina fa lafiya. Wallahi gaba ɗaya Aminu ya hargitse zai ya fita a hayyacinsa." Malam ya ce, "Subhanallahi, mai ya same shi haka?" Baba ya ce, "Ni dai ban yarda haka nan yake ba. Shi nake son a taimaka masa da addu'a, a sa yaran makaranta su dinga yi masa addu'a. Ina son ma a yi masa rubutu na karya sihiri da sammu, ko ni na zo na karɓa." Malam Yusuf ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai abu bai yi daɗi ba. Allah ya tsare gaba.
Insha Allahu za a dage da addu'a, amma ai ko a can sai a yi masa rubutun ko a yi masa tofi a ruwa yana sha. Da da yaro a nan kusa da kai sai na dinga faɗo masa ayoyin da za a rubuta. Insha Allahu in dai tsafi ne ko sammu ko aljanu ne da izinin Ubangiji sai sun kauce. Baba jiki na rawa ya ce, "Daman Azizan Baba ce za ta iya rubutawa kuma ba ta nan." Malam Yusuf ya ce, "Ba matsala, zan yi sai a aika tasha a karɓa, ai za a iya kawo shi Kano." Baba ya ce, "Au au, ai ma akwai waɗanda za su kawo, akwai jikokina a nan ɗin ai zan turo ma Musa." Malam ya ce, "Masha Allah, shi kenan ma. Nan da kwana 3 in Allah ya yarda sai ya zo ya karɓa. Ka kwantar da hankalinka zai warware insha Allah." Baba ya ce, "Allah ya sa, zan aiko abin sadaka Zainabu za ta kawo." Malam ya ce, "A'a Baba, ba sai an bani komai ba. Ai Alhaji mutumin kirki ne, ko ba ko kwabo za mu taimaka masa da ikon Allah. Ba na buƙatar komai Baba. Kar ka manta sanadin Alhaji ɗana Umar yana can Taraba yana aikin soja. Ba zan manta alkhairinsa gare mu ba. Za mu faɗa wa Ubangiji. Dan ma boko ya ratsa shi, amma ba za a zama haka dole sai ana neman tsari, musamman su da Allah ya ba wa wadata. Ya dage sosai da addu'a." Baba ya dinga godiya don daman abin ne ya ishe shi. Baba ta bawa da tunda ta ji yana magana da Alaramma take ta farin ciki, don ta san addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Yana gama wayar ta ce, "Ashe kai ma ka kula da halin da yake ciki." Baba ya ce, "Haba Tabawa, ni fa na haife shi. Duk motsin da 'ya'yana za su yi na san ma'anarsa ai. Kin ga tun daga kan Aminu har zuwa kan Abdulaziz Allah ya ji ƙansa, babu wanda ban san halinsa ba. Na san magauta ma ba za su bar shi ba.
An ga Allah ya masa arziki shi ne ake so a sabauta min shi. Baba Tabawa ta ce insha Allahu ba za su yi nasara ba, Allah ya fi su. Haka suka yi ta maganar tana ƙara haskawa Baba akwai matsala babba. Inna Gaje ma da ta ji akan abin da suke magana sai jikinta ya yi sanyi. Ita duk bata kawo komai ba sai dai ta yi ta fushi akan ya daina jin maganarsu, sai abin da ya ga dama yake yi. Har ita aka ci gaba da hirar ana jira Azizan Baba ta dawo, ta kira musu su Aliya da Zainabu don ya faɗa musu abin da ke faruwa, su ma su taya shi da addu'a. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.